To madalla, masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattauna tare da 'yan siyasa masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, malaman addini da masana daban-daban a fannonin al'amura na yau da kullum. Hakanan kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu ta siyasa. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin za mu tattauna wato siyasar matasa da kuma irin tasirin da suke yi da shi. Inda a yau shirin ya karɓi bakoncin ɗan gwagwarmaya, wato a mai kuma wato gwagwarmaya kan abin shafi harka ta siyasa ta fafutuka domin ganin cewa an samar da shugabanci na gari. Matashi ne daga jihar Gombe, wato Abubakar Adamu, wanda aka sani da AB wato Art, wanda yake dan gwagwarmaya. Da mu tattauna kan batutuwa da dama a cikin 'yan mintunan da muke da shi. Kafin mu je ga shi bakon namu, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai a muka sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin, a yau shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa kuma dan kasuwa kuma dan gwagwarmaya mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amuran yau da kullum daga jihar Gombe, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato mai suna Abubakar Adamu, wanda aka sani da AB wato Fine Art.
Za mu tattauna ne akan abin shafi siyasar matasa da kuma yadda wato guguwar siyasa take ƙara kaɗawa a gefe guda, wadda matasa suna ta hango irin zakakurai da kuma wato fitattun 'yan siyasa da suke wato ƙyallara ido a kansu na cewa su zo su ma su tsaya musu takara, domin suna da yaƙinin cewar waɗannan matasa za su iya ba su wato kyakkyawan wato wakilci da suke wato tsammani. Bari mu je ga bakon namu. Comrade, barka da wannan lokaci. Na'am, tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, bari mu fara da kallon siyasar matasa. Shin ya kake kallon siyasar matasa a Najeriya a daidai wannan lokaci?
To, a'udhu billahi samil alim. Wato Malam Abdul Fatai.
Na'am.
Yanzu ne lokacin da ya kamata su fito su jajirce. Saboda in ka duba a baya gabaki ɗaya tafiyan da ake na siyasan, kamar dattawa ne suka mamaye harkan siyasan.
Kwarai.
Sai ga kuma gaba ɗaya matasa ba sa samun shiga cikin wannan lamuran. Shine muke da matasa su fito a jajirce a zo a shiga wannan harkan saboda taimakon kanmu mu ya mu matasa tukunna.
To amma shin kana ganin cewar matasan za su iya taka rawar gani a lokacin da ake ganin cewar kuna son waɗannan dattawan su dawo su ba matasa dama su ma su gwada nasu ƙwanjin?
To Malam Abdul Fatai, yanzu su waye ne suke siyasan?
Lallai dai kan matasan ne za a iya cewa ko?
Na'am.
Na ce matasan ne suke, ka ce su waye suke yin siyasan a yanzu, na ce matasan ne suke yi ko?
To su ne suke fitowa su jajirce. Yanzu ka duba, bari in baka misali, yanzu kaman fita kamfen.
Na'am.
Harkar fita kamfen nan da ke gani, za a yi structure a yi ko matasan su ne akan gaba. Da su za a dinka fita kamfen, ta wahalan komi. Amma daga baya sai an gama kamfen din, Malam Abdul Fatai.
Na'am.
Sai ga su ne aka bari a baya gaba ɗaya. So yanzu irin Gombe mu muna da matasa jajirtattu wanda su ba su nuna ma za su yi siyasan ba, amma saboda jajircewansu muke ta kira, muke ta bin Allah da Annabi a zo a yi wannan abun, saboda mun ga ƙoƙarin su yanda suke taimakon jama'a sosai, yanda suke taimakon marasa ƙarfi da kuma nuna jajircewa talakawa.
Na'am.
So shine muke kira yanzu ba misali a Gombe namun nan akwai matasan da suna ta abubuwa na ci gaban talaka. So ga wannan dole mu nuna musu su din ya kamata su fito su tsaya saboda a ci gaba da wannan harkokin taimakon talakawa.
Na'am, kafin mu je ga su waɗannan 'yan takarkari, musamman wanda nake kallo suke ta yawuka a shafukan sada zumunta, bari mu kalli siyasar jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wadda a yanzu a iya cewa yana da shekaru 6. Shin za a iya cewa an dama da matasa a wannan jihar, ko kuma an kawo matasa ci gaba a daidai wannan lokaci?
Na'am, Malam Fatai.
Na'am.
Gwamna ya yi ƙoƙari sosai. Don zan iya cikin gwamnonin da muka yi, Inuwa yana ɗaya daga cikin wanda ya baza aiki sosai a cikin jihar Gombe.
Na'am.
In dai kana shigowa za ga garin ya canja sosai saboda irin ayyuka da yake yi.
Na'am.
Yanzu misali in ka shigo za ka yi bata ma ina ga.
To lalle fa.
Ayyukan da aka yi na ci gaba. Gefen matasa kuma har dan wasu abubuwan da dai ba za a rasa ba gaskiya.
Na'am. Har amma akwai
inda dattawa sun yi abubuwan nan.
Matasa suna da wani korafi ne a gwamnatance wanda suna buƙatan a dama da su ba su samu ba? Kamar raba mukamai, matasa sun amfana da mukamai a gwamnatin jihar ta Gombe a tsawon shekara 6 nan?
Ba yanzu kamar wannan tenure din gaskiya akwai wanda suka dan rabauta da irin wannan abubuwan, kuma akwai wanda aka dan babba kwangiloli a cikin wanda suka wahala.
Na'am.
Amma dai abubuwan da ba za a rasa ba dai su dai ka san wanda suka sha wahala a siyasa suna nan da yawa.
Na'am.
Duk da ma an ce tabarman gwamnati tana da
Na'am, watakila kafin gwamnati ta ƙare wasu ma za su ƙara, za su amfana da wasu mukaman.
Wannan shine fatanmu.
To alhamdulillahi, bari mu leƙa siyasar matasan kai tsaye, mu kalli irin matasan da a yanzu ku kuke hangowa, wadda kuke kallo suke yin abubuwa da yawa na alhairai, na ɗaukan ɗawainiya na 'yan makaranta, ayyukan jinƙai, abubuwa dai ga su nan da yawan gaske. A ta ɓangaren ka, wani matashi ne a zuwa yanzu wanda kuka gwada shi a faifai kuma kuka ga cewar zai iya wato yin abin da kuke so, wadda kuka dukufa ba dare ba rana a shafukan sada zumunta, kuna kashe kuɗaɗenku, kuna ta rubuce-rubuce, kuna ta wayarwa mutane kai cewar ga wani wanda kuke ganin cewar kun gwada kuma kuna ganin cewar zai kai gaci a cikin irin matasa a zuwa yanzu, kuna ta kiraye-kiraye? Shin wannan matasa ko kuma wannan matashi ya amsa kiraye-kirayen naku da kuke masa na cewar ya zo ya tsaya muku takara?
To alhamdulillahi, Malam Rubata, muna nan da bibiya, don akwai yanzu kamar shi Injiniya Aliyu Muhammad, wato chairman na Velocity Groups Limited. Wato in jihar Gombe yanzu kam ma ba wani wanda zaka ji banda shi, saboda irin aikin alheri da yake ta yi. Ba ran da za a wayi gari ba aikin alheri ba daga shi wannan bawan Allah. Kullum ba dare ba rana. Yanzu a misali, a iya ɗalibai kawai a Gombe ya biya wa ɗalibai, ba zan iya kimantawa ma. Ba zan iya kimantawa don irin kuɗin da aka ce harkan registration kawai, yanda yanzu kaga yanda aka kuɗin makaranta, da yawa sun gagara biyan kuɗin makarantar. To amma wannan haziƙin shi injiniya ya zo taki, ya zo ya yi ta tallafawa su waɗannan marasa ƙarfi wajen biya musu kuɗin makaranta.
matashi,
Biya kuɗin makaranta ina ga ya fi sama da miliyan 50 da wani abu. Wannan wanda muka sani ne mu. Wanda. Sannan kuma in ka zo empowerment ma hakan nan, don injiniya shi ba wai sai ya san ka zai baka, zai ma alheri ba. Wajen bunƙasa wato sana'o'i, za ga mutum an ɗau kuɗi naira miliyan 1 ba a taɓa ganin shi an bashi. Za ga mutum an ɗau 500,000, bai san shi bai taɓa ganin sa ba, an ɗau kuɗin nan an bashi ya je ya ɗan bunƙasa sana'ar da yake yi.
harkan
To ga irin wannan irin marasa lafiya, duk kullum in dai ka buɗe za ka ga irin tallafi da ake yi a wannan ɓangaren marasa lafiya kowane, kuma ba wai ana yin shi ba ne a wuri ɗaya, akan shiga har cikin local governments ana yin waɗannan abubuwa. Yanzu hakan nan ina ga wannan satin akwai empowerment da za a yi na mata 100 wanda za a ba su ɗan abun da za su ɗan ja jari. To kaga wannan su ne ya kamata su zo su jagorance mu. Kullum dai abin da muke muna kira, don har yanzu bai fito ya nuna interest akai yana so abun nan, amma mu matasa da muka ga irin alherin da yake nan, muna kira ya yi haƙuri ya zo ya mana wannan takaran, ya zo ya jagorance mu, saboda mun ga aikin da yake yi, mun ga irin alherin. So irin su ne ya kamata yanzu su zo su riƙe mana wannan jiha tamu, saboda mun san billahi lazi irin wannan abubuwan da yake za mu samu ci gaba sosai fiye da yadda ake gani, saboda matashi ne, ɗan uwan matashi kuma jajirtacce mutum ne wanda duk alherin da yake ma, wasu suna cewa wai saboda media ne ake yanzu waye waye, to da yana yin alherin ma baya so ma a faɗa, amma mu muka ce a fidda alherin da ake yi saboda jama'a ta sani, jama'a su sani, su gani da idonsu. Ba dare ba rana ake irin wannan abubuwan. So muna kira ga shi Injiniya Aliyu Muhammad Combat, wato injiniya chairman na Velocity Groups Limited, da ya taimaka ya fito ya zo ya ji kukanmu, ya fito ya tsaya mana takarar gwamnan jihar Gombe 2027.
Shin ya karɓuwansa yake a wajen al'ummar ta jihar ta Gombe, tunda ku ne kuke ta kiraye-kiraye kuna gaya wa al'umma irin alheran shi wato Injiniya Combat? Ya ka kalli karɓuwarsa a wajen al'ummar ta jihar Gombe?
A mukan sai dai alhamdulillah gaskiya. Don kullum ƙara samun ci gaba ake a wannan yadda muke tallata shi injiniya. Kullum ƙara samun ci gaba ake. Saboda da yawa yanzu wanda baka masa ba ma, in dai ya ga kana yi, kana ƙoƙari, to zai yi ka. Zai yi ka. Kullum ana samun ci gaba irin alheran da ake yi. Sannan kuma mutum shi bai da girman kai gaskiya. Bai da girman kai. Injiniya in ka ga irin yaransa wanda yake mu'amala da su, za ka kira shi ya ɗaga.
Amma wasu 'yan siyasa in sun tafi, in an gama wannan hauragiyar siyasan an tafi, shi kenan, mutum ba zai ko message ka tura ba zai buɗe ba. Amma shi Injiniya bai da irin wannan halayya. Mutum ne wanda mai yana kuma yana son taimakon jama'a. Shi yasa ma muke ta ƙara kira da ya fito ya zo ya yi wannan takara.
Bari mu kalli shin jam'iyyar taku ta APC akwai, idan muka kalli jam'iyyar APC a jihar ta Gombe, akwai 'yan takarkari da yawan gaske. Akwai irin su shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, akwai irin shi Accountant General na yanzu a jihar ta Gombe irin su Aminu Yuguda, sannan kuma akwai irin shahararren shi dan kwangilan nan a wato Bala Tinka. Akwai mutane da yawan gaske. Shin kana ganin cewar ya za ka gwada kwanjin shi wannan matashi Injiniya Kabiru Muhammad wanda aka sani da Combat da waɗannan 'yan takarkari? Shin kana ganin jam'iyyar APC za ta iya bashi takara?
A Malam Batai, ai shi harkar takara harka ce ta jama'a. Jama'a wa suke so, kuma abu ne a faifai. Wani irin ƙoƙari kake yi wanda suna kallo kullum? Shi ne ke baka misali, mu kullum kullum in ka fito za ga irin alherin da ake yi, ba wai abu ne na abu ya zo ya wuce ba. Kullum za ga an yi alheri, an taimaki jama'a, an taimaki jama'a. To wannan shine irin wanda talakawa suke buƙata ya zo ya takara. Kuma da ikon Allah, insha Allah, in dai ya amince mana wannan kam, in Allah da ai da mai taimako ake buƙata, a samu jagora na gari mai son talakawa, mai son ci gaban jama'a. Wannan shine.
Tikiti ko kuma zai za ku kai shi wani jam'iyya ne je takara?
A muna da jam'iyyar mu ai, ba wata jam'iyya ai, jam'iyya ga ai tamu ce ai.
Na kuma kana ganin cewar ba kwa shayi. To amma wani irin ƙalubale ita wannan tafiya ta shi Komba za ta iya haifarwa? Domin wata rana ana kan samun cewar rijiya ta bada ruwa kuma guga ya hana. Shin kun yarda da wakilan shi Komba ɗin a duk inda suke kuma suna miƙa saƙo yadda ya dace a lokacin da ya dace?
A wannan ka alhamdulillah, don mutum ne daman jajirtacce, duk wanda ga suna tafiya a jikinsa, duk wanda gani a jikin injiniya yana yi da shi, to gaskiya wannan mutum ne na gari gaskiya. Don ha yau dai ban ji ƙorafi an aiko wani abu ko an masa irin wannan guntulin ɗin ba. Kuma mutum ne wanda in ya baka aiki zai ga ya abun yana tafiya daidai. Don kamar misali akwai wasu gwamnatoci da aka bayar, za ga an yi aiki, za ga an ɗauko wakilai. Amma ba a bibiyan su, kaga ba inda za a yi abin da ake buƙata.
Kwarai da gaske. To kun shaida cewar a injiniya da wakilansa har zuwa yanzu ana nan ana ta aiki tare kuma babu wani matsala.
A wannan masha Allah, masha Allah sosai.
To ƙwarai da gaske. A Malam Abubakar, bari mu kalli menene yasa kuke da sha'awan shi Komba da zo ya tsaya muku takara banda waɗannan alherai da yake ta a matsayinsa na kuma injiniya, wadda kuma a kwanan nan ne kawai ba an kara ba kawai aka ga wato fitar shi injiniya kwata-kwata da bayyanarsa gaba ɗaya ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma gashi nan ya samu karɓuwa a wajen al'umma da dai makamantansu.
Na'am. Wato kamar yadda na gaya maka a baya, mutum ne matashi. Kuma abin da hangowa shine yanzu shi wannan in ka ɗau fannin sa ma shi injiniya ne. To injiniya ka jiha me saura?
To fa aiki.
To sannan kuma in ka duba ɓangaren a jikin nashi matasan suna kuma duk wanda gani a jikinsa ne ba raguwa ciki gaskiya. Sannan kuma shi matashi ai in ka ɗauko shi da jini a jikinsa, aiki ya bayar ba zai kwanta ya ci ba, dole zai fita ya gani me aka yi a can da can. Saboda shi injiniya in dai za a dubi cancanta mutum ne gaskiya haziki sosai. Hakan sai ka duba shi kamfanin sa mana, ka duba kamfanin da suke engineering a wurin. Dole za a gane cewa wannan akwai haziƙanci a cikin lamuran.
Na'am. To baya ga waɗannan mu duba abin da ya shafi me ya fi burge ka dangane da shi wato injiniya wato a Kabiru Muhammad wani aka sani da Combat.
To injiniya Aliyu Muhammad wato shi ya straightforward,
Shi mutum ne kai tsaye.
Abun da ake kira, yawwa, shi mutum ne wanda gaskiya tausayawa sosai. Sannan na biyu, mutum son al'umma, yana son al'umma sosai, yana son talakawa. Da ya ga hali, ai muna da masu kuɗi da yawa a jihar Gombe. Kuma sun dukiyan. Amma ganin yadda wani lokaci ana nan shiga, to shi ya fito da zuciya ɗaya, ya fito yana taimakon talaka. Ai mutum ne wanda za shi saboda ba shi ba ne ai. Ba shi kaɗai, akwai jama'a da yawa wanda za a iya cewa ma sun fi shi, amma saboda zuciya da kuma jajirce da kuma son jama'a ɗin. So wannan shine dai ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muke son shi wannan bawan Allah ɗin.
Na'am, banda ga waɗannan ɓangarori, zuwa yanzu mene kuka kalla wadda al'ummar jihar Gombe suke da ƙishirwarsa, wadda kuke kwaɗayi, kuke marari, kuke tunani, kuma kuke son ku kawo shi Injiniya Combat, domin kuna ganin cewar lalle zai iya tsamowa ko kuma zai iya ɗaurawa daga inda shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya tsaya?
Na'am, wato Malam Albata, ita jihar Gombe jagorori masu ƙoƙari gaskiya, muna yaba musu a kullum. Don ka duba tun daga ya yi abubuwa da yawa, shi ya kawo mana su women center da wasu estate da waye waye da ya yi ƙoƙari, shi ya fara ma initiating harkan jawo ruwan nan Daɗin Kowa. To ya yi abu da yawa. Danjuma Goje ya zo, shi ma ya zo ya mana university, ga dai manyan ayyuka duka ya mana su. Kuma an yi walwala. To shi ma Talba ya zo ya yi kansa sosai, an yi gyara makarantu, an zo an yi sauran abubuwa da an yi ayyuka shi ma. Kuma Inuwa da ya zo yanzu, babban cikin ayyukan da nake jinjina Inuwa Yahaya shi ne, ka duba kwaruruka. Harkan kwari yanzu ya zama tarihi a jihar. To ayyuka dai kam, alhamdulillahi, masha Allah, gwamnoni duk sun yi ƙoƙari. So wannan Injiniya Aliyu Muhammad shi zai tsaya ne harkan, wato ba wuri ɗaya zai tsaya ba. Akwai harkan da ya shafi ci gaba, akwai harkan da ya shafi welfare na al'umma, sannan kuma harkan gine-gine kan wannan ba ya mun ce komai ba tun da fanninsa ne. Don wannan kam in ma muka ce wani abu, wannan wani abu daban ne.
Ƙwarai da gaske. To menene kiran ku ga shi wato Injiniya Kabiru Muhammad wanda aka sani da Combat domin amsa wannan kiraye-kiraye da kuke masa da ku da al'ummar jihar Gombe?
Injiniya Aliyu Muhammad.
Na, Injiniya Aliyu Muhammad, menene kiran ku gare shi domin ya amsa muku wannan kiran da ku da mutanen jihar Gombe, amsa muku wannan kira da kuke masa?
Lalle mu matasa, especially mu gaskiya matasa, muna da kishin mu ga matashi ya jagoranci wannan jiha tamu. Saboda matashi yana da jini a jika. Kuma jihar Gombe tana buƙatan matashi yanzu gaskiya. Saboda matasa duk yanzu in ka duba 'yan takarkarun kusan matasa ne. Yanzu kamar ɓangaren representative za ka ga matasa da yawa sun fito da sauran seat ɗin ma duka. So wannan yana nuna
To, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kama yadda na shaida muku cewa tattaunawa tana zuwa ne tare da wato Abubakar Adamu wanda aka sani da wato AB Art, wanda yake matashi ne ɗan gwagwarmaya wadda suka nuna wato su kiraye-kirayensu ga shi Injiniya Kabiru Muhammad wanda aka sani da wato Combat domin fitowa ya cire musu kitse a wuta a cikin mintuna 2 da ya rage mana. Kuma ana ta samun tangarɗa na'ura wanda tuni wato Comrade Musa Mujahid shi ma yana tare da mu wanda za mu ɗaura tare da shi, wato Musa Mujahid Zaitawa yana tare da mu a cikin ɗakin shirye-shirye nan, nan da minti 2 za ku gan mu tare da shi. Bari mu koma ga Abubakar Adamu ko yana bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Na, assalamu alaikum. To, To a wannan haka yake, shirin siyasar mu aiki da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda shi matashin, wato ɗan gwagwarmaya, yake wato kwararo bayanai da kuma zantuka da kuma nuna kiraye-kirayensu na kiran shi wato Injiniya Aliyu Muhammad da ya fito ya tsaya musu takara domin kasancewarsa matashi da kuma irin alheran da yake na da abin da Allah ya bashi da dai makamantansu. To gashi dai Abubakar ɗin ya samu tangarɗa na sadarwa, amma ban san ko ya dawo ba. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan haka yake, masu kallo, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai ɗaura tare da Comrade Musa Mujahid wanda aka fi sani da Zaitawa. A dakace mu. Allah, barka da zuwa.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ta ƙoƙarin yin bankwana da shi matashin ɗan siyasa a wato Abubakar Adamu wanda aka sani da AB Ad, wanda muke tattauna da shi ta manhajar Skype. Bari mu je mu a cikin mintuna 2 da ya rage mana da shi sai mu karasa, kana nan Zaitawa ya riga ya kintsa tsaf akan kujerarsa. Za mu dawo tare da shi. A Malam Abubakar, kana tare da mu a wannan lokaci? To, assalamu alaikum Malam Abubakar, kana tare da mu?
Na tare da kai, Malam Albatai.
To alhamdulillah, daga ƙarshe menene kiran ku ga shi wato a Injiniya Kabir Muhammad domin amsa muku wannan kiraye-kiraye da kuke yi masa? Na'am. Baka ji me na faɗa ba ko? Cewa ne menene wato da ƙarshe menene kiran ka ga shi Injiniya Kabir Muhammad domin amsa wannan kiraye-kiraye da kuke ta yi masa na cewa ya zo ya tsaya muku takara?
So Malam Albatai, kamar yadda na gaya maka, shi Injiniya Aliyu Muhammad Combat wato mutum ne jajirtacce wanda ɗan asalin jihar Gombe ne, wanda yake mutunta jama'a. Don kaga abokanayensa tun da ya tafi yake wannan harkan yana tare da su, za a zo a zauna a tattauna da su tun wancan lokacin ma har yanzu da muke sha'awan ya tsaya takarar, ina gaya maka bai guje su ba. To kaga irin wannan su ne jama'an da ya kamata su zo su mulki jama'a, su zo su tsaya mana takara saboda amana da yake da shi da kuma mutunta jama'a da yake da shi. A kullum dai muna nan muna ta kiranye-kiranye don muna amsan kira daga lungu da saƙo, ganin yadda yake ta kyautata jama'a, mutane da yawa suna mai wato kyakkyawan zato sosai. Shine muke ta kira gare shi ya fito ya mana wannan takara na gwamnan jihar Gombe, wanda kuma muna ta addu'a Allah ya amshi addu'a mu, mutumin nan ya fito, mu zo mu mara masa baya, mu jajirce, a zo insha Allah mu kafa gwamnati saboda kowa ya amfana.
Na'am, to daga ƙarshe menene kiran ga al'ummar jihar Gombe domin ƙara wato a samun goyon bayan al'umma akan wannan ɗan takara naku?
Wato ina kira ga sauran jama'a na jihar mai albarka, wato jihar Gombe, da su duba su ga irin alkhairan da alkhairan shi Injiniya Aliyu Muhammad Combat yake yi, sannan kuma su duba irin mu'amalansa da kuma girmama jama'a da yake yi da kuma kyautatawa jama'a, saboda kuma na biyu kuma matashi ne mai jini a jiki. A zo a yi wannan tafiya, tafiya ce ta mutunci da mutuntawa. Muna kira ga kowa da kowa ya zo ya bi wannan tafiya, in ƙofar mu a buɗe take, za mu da kowa insha Allahu. In an ci gwamnati kuma kowa zai mora, matasa za su mora, empowerment, duk abubuwan ci gaba dai insha Allahu akwai structure wannan a tsarin tafiyan shi wato Injiniya Aliyu Muhammad Combat.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abubakar da lokacin da ka ba mu a daidai lokaci. Za mu yi ban kwana da kai, za mu dawo ɗakin watsa shirye-shiryen mu kai tsaye inda muke tare da wato Comrade Musa wato Mujahid wanda aka sani da Zaitawa, wanda yake ƙwararren ɗan jarida ne, marubuci ne, mai kuma sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Za mu iya waiwaitan ka a kowane lokaci daga nan zuwa gobe insha Allah rabi. Muna godiya da lokacin ka da ka ba mu, tare da fatan za a wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. To na kai ke masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, bayan tattaunawa da shi dan gwagwarmaya wato a Malam Abubakar wani sani da ABR, kuma dan gwagwarmaya mai shirya da fashin baki akan al'amura na yau da kullum dangane da al'amura na siyasa, musamman matasa wato da dai makamantansu, da kiraye kiransu da suke ta yi na Injiniya Kabir Muhammad wani aka sani da Combat domin fitowa ya tsaya musu takara na gwamna, domin ganin cewar wato matasan suma akalla a ringa wato damawa da su, wanda sukan gwada sun gani kuma suna ganin cewar lalle Combat zai kuma amsa musu wannan kiraye-kiraye da suke masa. Mun dawo ɗakin shirye-shiryen wanda tuni na shaida muku cewar muna tare da Comrade Musa na Mujahid wato Zaitawa, wanda yake marubuci ne mai shirya da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ranka daɗe, mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, bari mu fara da idan muka kalli wato Abubuwa da suka shafi wannan haɗakan jam'iyyu da suke kiransu haɗaka. Idan muka duba lokacin, haɗaka tana da tasiri a wani lokaci, musamman ita ma jam'iyyar APC, na san ita ce za ta fi kowace jam'iyya ba da labarin wato moro-moron da yake cikin haɗaka, saboda ita ma ta yi ta gani. Shin ya kalli wannan jam'iyyun haɗaka da suke ta yi, akwai kalmar da ake amfani da shi, suna kiransu kansu merger, kuma wani gefe ana ce musu su wato Haɗaka, coalition a turanci na haɗaka.
Coalition.
Me za ka iya cewa kai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma sauraro ne muku fata na alkhairi, musamman a wannan yanayi da muka samu kanmu, ga damuna ta zo, ga kuma yadda tattalin arzikin duniya ya shiga wani rudu, musamman wannan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, wanda kowa ya sani akwai ƙalubale ga ragowar ƙasashen duniya akan harkar kasuwanci, wanda economic na duniya gaba ɗaya yana tafiya ne hagu da dama, economic and power. So wannan yaƙi mu a wajenmu ya shafi addini ne, amma kuma za mu kalle shi ta ɓangaren siyasa da ci gaban ƙasa. Yanzu yadda Gabas Tsakiya ta samu kanta a cikin wani yanayi, mu ƙasashen Afirka dole kayan abincinmu da manmu ya fara tashi. Mu dawo kan nasarar da ta sa na faɗi wannan magana. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu kansa a cikin wani yanayi na gurguncewa tattalin arzikin Najeriya, saɓanin shugabanni na baya da suka tafi da ƙasar shekara 16 ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Aka zo wayanda suke cewa wannan merger coalition suke haɗawa, duk gaba ɗayansu na ƙalubalance su. Su ne mutanen da suka fara riƙe tattalin arzikin Najeriya, suka samu madafin iko, kuma suka yi wasan rai da shi, sannan suka yi amfani da rigar Arewa. Ba su kawo Arewa ci gaba ba, ba su kawo Arewa wani hanya da za mu ɗora ko a ce blueprint da ake kira, shine hanya wacce za ta zama mai ingancin gina rayuwar future generation, shine al'umma mu na gaba ba. Ba su da roadmap, shine taswira da za a bi domin a kai ga gacin nasara. Sannan akwai abin da ake kira blueprint, shine rubutaccen tsari wanda rayuwar al'umma ko shiya za ta iya amfani da shi ta inganta rayuwar 'ya'yanta da jikokinta masu zuwa nan gaba. Duk gaba ɗaya abin takaici, tun daga kan Atiku Alhaji Abubakar da yake so ya ci moriyar coalition, zuwa shi Nasiru El-Rufa'i daga North West, domin sun shirya merger coalition ɗinsu based on six geopolitical zones. Amma abin da suka kasa ganewa, magana ake ta muna da al'adu guda 400 da wani abu a Najeriya, muna da ƙabilu guda 270 a Najeriya. Daga ciki major tribes su ne Hausa Fulani, Hausa Fulani ɗaya kenan, Yoruba, Igbo. Wannan major three tribes ɗin guda uku mafi ƙarfin ƙabilu wanda suka haɗu su suka yi forming na national unity a APC. Shi ake kira merger. Domin ita merger da coalition sun zo da bambancin fahimta.
To, menene bambancin?
Ita coalition, waɗansu mutane ne masu rigar rufe ido akan sai sun karɓi mulki, da idansu a rufe su suka haɗu, kuma duk gaba ɗayansu in ka gina su kowa shugaban ƙasa yake nema. Ba an haɗu ba ne ba don Atiku yana wakiltar Hausa Fulani domin ya kare muradan Hausa Fulani. Ba an haɗu ba ne don Nasiru El-Rufai yana Bahaushe ya kare muradan Hausawa a Northwest. Ba an haɗu ba ne domin Zazzagawa Hausawa ne. Shi kuma Atiku ya fito daga jihar Adamawa, Bafulatani ne. Sun ɗauko Bayarabe Aregbesola daga Southwest, shi kuma ɗan real Yoruba ne. Sun ɗauko Amaechi daga South South, yana daga kabila Itsekiri.
Amaechi.
Sun ɗauko, ita ce minority. Sannan sun ɗauko duk su Urhobo suna ina. So in ka ɗauko, zo ka ɗauko kabilan su Tubu, Tibi, su Igala, su Idoma, duk daga arewa kan kabila ta fi sama da guda 100 ko 200 daga ɓangaren arewa. Gaba ɗaya fa ba a magana su. Sun ɗauko ɗan Tibi, shine former Senate President David Mark daga kabilar Central, domin suna ganin cewar ya fi zama major.
David Mark.
Gaba ɗaya kowane selection da suka yi sun neglecting na ƙananan ƙabilu na shiyoyin six geopolitical zones da ake magana a Najeriya. Mu kuma da muka tashi merger, merger muka da major parties, shine muka ɗauko
ACN.
ACN daga Southwest, muka ɗauko ANPP, ita take da gwamnoni guda uku daga Northwest da Northeast, Ɗaya lokacin Zamfara tana nan, Yobe, Borno daga North East aka yi merging. Sannan daga North Central sai aka ɗauko CPC daga Nasarawa State.
Nasarawa State.
Ana ɗauko wayannan aka yi merger, sai jam'iyyun PDP, gwamnoni guda biyar, New PDP, sai suka zo suka haɗu. Sai abin da ya fito daga APGA, Rochas Okorocha, ya fito ya haɗe shi ma daga Imo, daga South East, daga South South, a South East, sorry. Aka haɗu aka kafa merger wacce ta haɗu da jam'iyyu. Su kuma sai suka ce yanzu coalition za su yi, coalition ɗin for individual da tribalism. So amma abin da suka yi neglecting a cikin tafiyar gaba ɗaya da suke neman a yi musu rijista, gaba ɗaya kowa daga cikinsu 'yan takarkari ne, 'yan takara da suka haɗu, ba blueprint, ba master plan. Duk da aka ce wane ne, to daga ranar zaka gane merger ta coalition ya tarwatse. Amma mu da aka zo, dama Tinubu yana leading ɗin South West a cikin wannan abun. Kuma tun amalgamation na 1914 da aka yi a Zungeru, an kafa Najeriya ne akan interest na kowane community, wannan major tribes ɗin guda uku. Yarbawa sai suka zo da political leadership, shine shugabanci na siyasa. Tun daga kansa Awolowo da aka to har yau, shugabanninsu da su Adadevoh duk gaba ɗaya 'yan siyasa ne, har zuwa kan Abiola, har zuwa kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Shi Asiwaju.
Working out ɗin da iya zama shugaban ƙasar Najeriya, blueprint ɗin Afenifere ne, blueprint ɗin NADECO ne. Amma kuma abin takaici, wai Sule Lamido da nake ganinsa da daraja, nake ganinsa da mutunci, shine ike yin maganganu na ƙazafi wanda ba su dace ba, a matsayin wanda mu 'yan santsi masu bin aƙidar marigayi Abubakar Rimi muke ganin cewar ya faɗi kuskure, domin ni Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tura domin ya wayan ɗinsa ya shigo jam'iyyar APC. Tarihi yana nan. Kuma kalmomin da imin a wannan ranar, tun da tarihi ya ɗauko shi ma zan faɗa, cewa ba zai shiga merger ba domin kare mutuncin 'ya'yansa. Abin da Sule Lamido ya gaya min kenan in faɗawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Asiwaju.
Na ce, to ranka ya daɗe, a matsayinka na gwamna ka bani a rubuce. Har yanzu takardar record yana nan, na kuma tare da shi. Ya ce ba zai shigo merger ba, ba don kowane dalili ba, domin ya ci gaba da kare mutuncinsa da 'ya'yansa. Na tambaye shi, na ce, me dalili ka na faɗa ka? Ice saboda me PDP tare da su aka rene ta, aka haife ta, kuma kowane kuskure da take ciki, kaga kenan duk abin da ta yi na privatization da su Atiku suka yi, suka batar da asset na Najeriya, economic asset, wanda NEPA lalacewar da ta yi, yanzu talakawa suka shiga matsalar rashin wuta a Najeriya saboda sai da ita da aka yi ne. Abin da ya haifar da communication, Nigerian Communication da aka siyar, shi yasa sadarwa ta bar hannun gwamnatin Najeriya. Kuɗin Nigerian Communication da an bawa Najeriya wannan kuɗin, PDP da su Atiku sun bari ba a sayar da wannan kadarar ba, wallahi ya isa ya biya albashin 'yan Najeriya. Domin yanzu haka sama da subscribers mutum miliyan 80 ne akan Nigerian Communication, wanda a lokacin da aka sai da ita babu masu waya a cikin population ɗin miliyan 80 1999, babu masu waya sama da mutum 500,000. Amma yanzu miliyan 80 a cikin miliyan 200 suna da waya a Najeriya. Kaga kenan da za a ce kullum za ka yi lissafi na statistic, kullum a ce naira 50 ana asara, ana cin, gwamnatin Najeriya tana cin ribata akan mutane mutum miliyan 80 da suke, ina mai tabbatar maka kuɗin da za a samu, ko ba su isa biyan albashi ba, kaso 80 za su biya albashin ma'aikatan Najeriya. Kuma daga cikin talakawa ake consuming din wannan abu.
Kwarai da gaske.
Amma bin bakin ciki da cutuwa, wai Atiku ne yanzu yake da bakin cewar wai gwamnatin APC barauniya ce. Akwai abin kunya wanda ya zama ka sai da kadarorin Najeriya, kai ne chairman committee na privatization a vice president office na 1999 to 2007. Kuma shi Malam Nasir El Rufa'i, duk abin da aka yi a wannan privatization committee su suka aikata. Kuma na rubuta petition na kai wa ICPC, kuma tun daga ranar bai ƙara magana ba domin ya kasa bani ansa. Na ce su fito su faɗi ina ne account ɗin da suka zuba wannan kuɗaɗe da suka saida kadarorin Najeriya, Nigerian Communication, Nigerian Transportation, Nigerian NEPA, Electricity Transmission Committee, sannan da Nigerian Airways. Wa'annan guda hudun, a fito a gaya mana inda aka zuba kuɗin da suka siye da wannan kadarorin. Wallahi azimu babu amsa. Kuma ni ina gaya musu, wallahi allura ce za ta tono garma. Duk wani surutu da Nasiru El-Rufai yake, mu ne equal to the task, domin mu suka cutar, suka yi amfani da rigar Arewa.
Suka yi amfani da sunan mutumin da ya kalli dattijan arewa saboda giyar mulki da ta ɗauke shi yana gwamnan Kaduna, yake cewa babu dattijan arewa.
Zai ta ba ka ganin cewa waɗannan kalamai naka za a iya cewa kenan za ku yi musu bara wannan, ba ka ganin barazana ne kuke yi musu? Me yasa duk waɗannan
Ai ba gwamnati ce ta kai wannan korafin ba, domin ni ba na riƙe mukamin gwamnati. Shugaban ƙungiyar matasan arewa ne na Maja, masu neman wa arewa mafita, masu neman wa arewa makoma, masu neman wa 'ya'yanmu su samu tudun dafa. Ba yanzu da su suka sai mana da kadarorin da mu yanzu arewa ta samu kanta a cikin la ilaha ula'i.
To a ina makomar arewa tun da
Yanzu da ya tashi abin kunya, ai 'ya'yansa yake promoting. Da ya tashi a siyasa, ɗansa ya ɗauko, ba ya talaka ya ɗauko ya ɗora akan harkar power ba na successor. Abin takaici, su Sardauna da Tafawa Balewa haka suka yi. Kai da zaka zo ka kalle mu yanzu ka ce wai kana neman arewa makoma, ta ina kake wakiltar mu arewa, tunda ka kalli iyayenmu da kakanninmu duk ka ce babu su?
Amma 'yan arewacin Najeriya suna
Su Ango Abdullahi, su Alhaji, su Tanko ya kasai suna nan da rai. Yanzu Nasiru El Rufai yana da mutuntakar da zai kalli wa'annan mutanen ya ce babu dattijo a arewa? Su Sani Zangon Daura su Sani Buhari Daura duk suna nan, su sarakuna
Ba ka ganin wataƙila ba ka ganin cewar wataƙila canza masa Ba ka ganin wataƙila kun canza masa kalmarsa ne, ba abin da yake nufi ba?
Da malaman da muke da su arewa ce ba dattijai.
Ba ka ganin wataƙila ba abin da yake nufi ba, eh.
Ta yi kuɗin goro ne wanda idansa ya rufe, bai ma iya gane ƙididdigar me kalmar da yi ba, sai yanzu zai girba abin da ya shuka.
Na'am, to zai tawo mu kalli ita arewacin Najeriya da wanda daga cikin waɗanda suke waɗannan majalan an ji cewar suna cewar an
Ka gane, kar ka faɗi maja, suna coalition.
To, 'yan haɗaka.
Suna neman haɗaka.
Eh, cewar suna ƙoƙarin cewar arewacin Najeriya an batta a baya, kuma a cikin wannan gwamnati Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Su suka sa haifar da samun bayan. Wallahi azima, barin gaya maka, ban yi maka rantsuwa ba, sai kuma ba zan ka fara ba. Duk matsalar da ake ciki a Najeriya na tattalin arziki da ya kare, da ya zama cewar banda Asiwaju, Allah ya kawo shi a daidai gabar da ba ma fa iya biyan ma'aikata albashi, ballantana a yi aiki. Sai an je an yi rarranci a Bankin Duniya duk wata da za a yi albashi. Kuɗin da ake bayarwa na access crude oil, babu ma hanyar da ake iya fitar da man, domin wa'insu investors ne suka zo suka taking over na economic sector. Bashi ake biya da man da ake fita da shi. A wannan babin PDP ta ɗora Najeriya. Duk wannan satar da aka ce su Ngozi Iweala sun yi, sun arzata kansu a gwamnatin PDP, duk gaba ɗaya shine ƙarshen abin da mu gwamnatin APC da ta zo ta gada. Shi kuma da Buhari daga arewa shekara 8, sai ya zama cewar ya ƙara ban masa daɓan kwale, kullum yawo ake a waje ɗaya. Sai shi kuma ya ce sai an nemi mafita. Shine dalilin da yasa aka ce daga rantsar da shi ya ce sai an cire tallafin man fetur. Kuma da aka cire kuɗin da aka cire na tallafi, shi ake bawa wa gwamnoni da 'yan majalisar tarayya. Bari in maka ranar wanka ba boyan cibi. Wannan kuɗaɗe su ake sawa a kasafin kuɗi wanda ake ba wa 'yan majalisu kowaye, ba na APGA ba, ba na APC ba, ba na PDP ba. Budget ɗin da ake ba wa 'yan majalisu, duk aikin da kaga ɗan majalisa yayi, kuɗin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, domin da bai sa kuɗin a kasafin kuɗi ba, da ba za ka samu ba. Sannan ayyukan nan su suka tafi wajen mutane. Amma kowane ɗan majalisa, abin takaici, abin bakin ciki, sai ya ce wai shi ya kai wa 'yan majalisa, ya kai wa mazaɓarsa aiki. To aikin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, domin shi ya yarda da parliamentary system. Shine dalilin da yasa ya kirkiro six geopolitical zones commission. Akwai North West Development Commission, akwai North East Development Commission wacce Buhari ne ita izo. Shi kuma ƙarƙashin mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Sanata Barau Jibrin, ya ba shi dama ya kirkiro North West Development Commission. Kaga kasafin kuɗin da aka zuba mata 560 billion a wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Kuma ko ba komai, tsaikon 'yan siyasa masu gaza gani da suka fara campaign a less than 2 years, abin baƙin ciki, suke nuna gazawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ya gaza ne yanzu aikin da suka rinka adawa cewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa aikin tiriliyan 16 a Calabar Lagos, South West by South East, yanzu aikin sama da tiriliyan 25 ake yi wa Abuja, ita kuma ƙwaryar Abuja arewa ce. Kuma ba wanda ya isa ya ce ba arewa ba ce ba, duk ci gaban arewa ya kawa. Mu daina yaudarar kanmu, domin arewa ce ta amfana. Yau kullum kwana 30 za a yi ana buɗe ayyuka a cikin garin Abuja da ƙauyukan Abuja da birane, domin a yi expanding na garin Abuja ya zama one of the leading major city a Africa. Idan baka ini expanding ɗinta ba, aka cunkushe. Abin da ya faru a jihar Kano shine kuma master plan ɗin da ɗan arewa ne ya kawo shi, late Murtala, Allah ya gafarta masa. Saboda haka yanzu an tafi B side, shine daga A an tafi B, shine expanded through Through local government ɗin da suke kusa da Abuja, su zo ma a buɗa su, a yi hanyoyi su zama birane. Yanzu haka ga Katampe extension, an fidda gada, yau ɗin nan ake bikin buɗe ta. Kullum shugaban ƙasa sai ya je an buɗe gada, an buɗe hanyoyi wanda ake kilomita 50, kilomita 30, kilomita 40. Duk wannan kuɗaɗen da aka zuba ba arewa aka gina ba. Amma abin takaici, abin bakin ciki, a less than wannan 2 years da commission ɗin nan da aka yi, wanda aka tura musu makudan kuɗaɗe, biliyan trillion 1, biliyan 500, biliyan 700, domin a inganta rayuwar mutanen karkara. Yau an tafi ya ba da Renew Hope agenda, wanda zai zo da policy ba irin wancan da ake ta zama a waje ɗaya ana ta daban kwale ba. Tun da an jarraba presidential system technically, yanzu mun dawo parliamentary system da za a bawa wannan commission commission daga kowace shiya ta six geopolitical zones, shi da shiyoyin da Najeriya suka haɗu suka kafa Najeriya, a fidda taswira wacce ayyuka zai je directly ga talakawa. Shine dalilin da yasa ba sai an dogara da gwamnoni ba, domin kuɗaɗen da ake turawa a ringizo ga gwamnoni, rashin tausayi. Yanzu gashi na abin farin ciki, gwamnonin APC su suke amfani da kuɗaɗen wajen ci gaban al'umma. Kwanan nan, ko sati 3 ba a yi ba ko wata ɗaya, muka je jihar Katsina. Dubi kamfanin da gwamnan jihar Katsina ya buɗe akan gina rayuwar al'umma wacce za su yi tasiri akan noma. Kuma kowa ya gani gwamna Dikko ya yi abin da ya kamata ya yi, kuma mu 'yan APC muna alfahari da shi akan wannan tsari da ya zo da shi. Ga gwamnan jihar Kaduna, abin da ya kawo don ci gaban manoma da haɓaka noma da samowa da matasa aiki da kuma empowering ɗin da ya na economic sector, wanda aka yi boosting ɗin kuɗaɗe, duk a ƙarƙashin tsarin wancan kuɗaɗe da ya karɓa ne daga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da aiki. Mu tamu ba irin tasu ba ne. Duk jihohin da APC take mulki, ina so tabbatar maka mun riga mun ɗora su akan blueprint, mun ba su master plan, mun tabbatar da cewa kowace jiha da kowane shiya ta 'yan majalisu sai an yi aiki. Ba a taɓa yin tarihin shugaban ƙasa da ake a baya ake ba wa 'yan majalisa naira miliyan 40, miliyan 50, 'yan majalisar tarayya, amma yanzu ya zo ya ba su naira biliyan 1 domin su je su yi aiki. Ka tara 'yan majalisar tarayya su 360, a nan 3.6 trillion ta fita banda principal officer. Akalla 5 trillion aka kashe wa 'yan majalisu. A nan a cikin wannan kuɗi Sanata Barau Jibrin ya je ya raba babura ga 'yan sanda a jihar Kano, ya raba wa jam'iyya da 'yan siyasa da kuma talakawa babura guda 3,000. Sannan ya ɗauki university a ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya je gina a jihar a local government ɗinsa ta Kabo. Yau ta ɗauki matasa karatu na scholarship free sama da mutum 3,000. Ka dawo FCE, an maida ita daga college ta koma university. Matasa da za a ɗauka karatu da wanda suke cikin karatun a jihar Kano, free scholarship daga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma ta ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa Barau Jibrin, an kai wannan aikin jihar Kano. Ya ilahi, banda artificial intelligence, mutum 170 da ya ɗauka yanzu suna ƙasashen waje suna koyon yanar gizo ta zamani wacce take ba da taswira yadda yara za su rinka marketing. Kuma ko ba komai, yaran nan sun dawo za su samu aiki a National Defense Intelligence, za su samu aiki a DSS, za su samu aiki a Police Affairs, za su samu aiki a Foreign Affairs. Ba za su taɓa taɓewa ba akan irin wannan tsari. Kuma samfulin na biyu za a ɗauki sama da yara 3,000, kuma mun ba shi shawara yanzu ya ɗauki mutum 1,000 ya ba su scholarship a federal universities wanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, wanda an biya musu kuɗaɗen su, 'ya'yan talakawa ne. Ko a tsarin da muka to duk fa a wannan shekara 2 aka yi wannan ayyukan. Yanzu a wannan watan da ya wuce, Sanata Lado Bashir Garba Lado ya ɗauki yara 'ya'yan almajirai na tsangaya mutum 400,000 sun yi karatun tsangaya, wanda suka fito da basirarsu na ɓangaren addinin Musulunci. Ya ce ya sadaukar da wannan hadiya ga mahaifiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Aka je tsangaya daga ƙauyuka na 44 local government, mazaɓu 484, aka ɗauko wayannan yaran. Ƙarshen farin ciki da zami shine an ɗauki mutum 50 free scholarship to jami'ar Qatar. Foundation na Qatar za su a biya musu wannan kyauta daga digiri zuwa masters digiri. Billahi azim, an kaga yaran 'ya'yan talakawa ne fituk, amma sun ɓangaren da yake so a farfado da addinin Musulunci, ya zama cewar ko karatun Arabiya kai, policy ne da zai ciwo nan gaba, domin kishin shi ne nasarar da muka samu ta Muslim Muslim ticket da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya mana. Da ba dan shi musulmi ba ne ba, wannan abin zai faru? Kuma abin farin ciki da zai kai, dan Sheikh Ibrahim Kaulaha shi ya taso daga Fas ya zo ya buɗe wannan launch ɗin. Ga Sheikh Karibullahi, shi kan Sheikh Karibullahi shine shugaban gidauniyar Kadiriya ta ɗariƙa ta Afirka gaba ɗaya, yana wajen nan. Shi kuma wancan shi da jagoran Tijjaniya na duniya.
Sannan ka ɗauko Sheikh Malam Ibrahim Khalil, shi ne jagoran 'yan Izala, shugaban ƙungiyar malamai. Ga Chief Imam na Kano ya zo da malaman limamai duk gabaɗinsu na Kano suka halarci wannan. Babu siyasa a ciki. Haka aka yi wannan karatu, aka ba da kyautar gidaje, aka ba da kyautar motoci wanda ba taɓa yi ba a tarihin addinin Musulunci a ƙasar Hausa. Aka zo aka samu da baburan addinin saboda za a samu wa matasa sana'a. Hikimar yin haka da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya amfani da Sanata Lado shine domin a rage kaifin yaran mu matasa da suke shiga harkar daba. Amma yanzu an karkatar da hankalinsu, sun ga waɗanda suke tare da su 'ya'yan talakawa. Yau an 'yan siyasa sun daina amfani da su. A sanadiyar Qur'ani da suka karanta, za ka iya zuwa ka samu masters degree, ka dawo ka zama cewar ana marmarinka a cikin aikin gwamnati. A makarantun nan da ake da sunan Islamiyya da komai, gwamnati ta ce ta ba da vacancy a ƙarƙashin tsangaya policy da aka yi ta gwamnatin tarayya, da za a samu musu ayyukan yi domin a ba da kariya 'yan daba da 'yan ta'adda da 'yan kidnapping su daina ɗaukar matasanmu suna sawa harkar kidnapping, domin rashin addini ne da kuma cewar Boko Haram ɗin nan cewar haramun ne. Shi muke so mu karya wannan legacy ɗin da ake amfani da shi wajen yaudarar matasa da cewar idan ka je ka kashe mutum ka ce Allahu akbar, kai za ka shiga aljanna, saboda rashin ilimi na addinin Musulunci shi yake haifar da wannan. Sannan daga ina so in amfani da dama ta biyu in ƙara gaya wa al'umma su sani hanyoyin da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kirkiro ɓangaren sauƙaƙa rayuwar al'umma akan tasirin ƙarin farashin mai na fetur. Daga shi aka koma wata iska da ake kira CNG. Yanzu haka shugaban ƙasa a cikin wannan kasafin kuɗi an fara testing ground. Lokacin da na zo da labarin, gani ake ba zai yi ba. Yau gashi an wayi gari duk inda santar da ake sayan ɗan kasuwar da ya buɗe depot ko ya buɗe gidan mai wanda zai sai da CNG ya fi samun riba, domin ya fi samun waɗanda za su zo mabukata su siya saboda sauƙaƙa rayuwa. Canjin Renewed Hope Agenda ya fara ne tun daga kan economic policy into agriculture, shine noma, sannan ɓangaren ilimi. Wannan shine inda aka ce sai ɗan talaka ya karatu ta kowane ɓangare. Wannan policy da aka zo da shi na bawa matasa scholarship loan, wanda za ka zama cewa form kawai za ka je ka cike, dole ne ya zama wajibi sai an baka bashin da zaka je kai karatu ka kai. In ka cike, zaka faɗi makarantar da zaka je, za a biya ka makarantar kuɗin da zaka je kai wannan karatu, wanda dole sai ilimi ya wayi gari yadda 'yan siyasa da Sardauna ya ɗora su akan layi, sai da suka dawo sai suka ce to a gurgunta harkar ilimi a arewa. Shi sa aka creating private university, aka amfani da su lecturori suka rinka tafiya yajin aiki domin a gurgunta da harkar ilimi, dan talaka ya daina yi. In a madadin ɗansu zai je shekara 4, kai sai ɗanka ya je shekara 8. Da ƙarshe ma aka da aka ƙara farashi akan private university din, aka ce ga yadda na government university sai an biya kaza. Yanzu wannan shine matsalar da jihar Kano take fama da shi. Gwamnatin da Ganduje yi cewa i free education a Kano, amma sun zo sun ce su ma za su kwaikwayi free education, amma abun kunya, abun takaici, yanzu sai aka waye gari suna susa ido. Hatta Northwest da suka canja sunan Bel Dan Masanin Kano, wanda ya ba da gudunmuwa, ya duk abin da ya yi domin kishin arewa, ya zama shine minista na mai wanda ba a same shi ya ba da cin hanci ba. Yau ga 'ya'yansa sun zama talakawa domin bai ba musu komai ba. Ganduje ya gina gidansu, ya mai da shi center na demokuraɗiyya, kamar yadda aka mai da santar gidan Malam Aminu Kano ya zama democracy, biyu ke ta karɓe shi. Haka yanzu ya ce Northwest za ta karɓi wannan gidan Dan Masani domin a rinka koyi da halayen da ya zo da su da ci gabansa. Amma gwamnatin Kano sai ta ce ta dakilar da wannan, ta je ta soke ma sunansa daga Northwest University, Bello Maitama University. Shine dalilin da sa Barau Jibrin yanzu ya ce ya je ga shugaban kasa, ya ce wannan dan mutumin mai daraja da suka yi mulki da su Sardauna da su Tafawa Balewa, su Awolowo, su Zik, ya kamata a canja makarantar nan ta FCE ta koma da sunansa, domin federal sunanta ne na Federal University College of College, a maida ita Dan Masanin Kano Yusuf Maitama Sule. Yanzu haka an maida ita university.
Na'am, a to a comrade, bari mu duba mu gani, shin ana ta zargi 'yan arewa suna ta zargin ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da fifita yankin da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu to mukamai da kuma ayyuka, duk da ma dai na san cewa da cikin masu kallon mu sun
Da Allah, kafin ka karasa, abun kunya, me matsalar mu da ga arewa? Ta ina aka cutar da mu?
Harkar tsaro.
To tsaron da aka cutar, gashi da kai kafin in faɗa, Allah ya baka matsa bakin ka ka faɗa. Policy ne da aka initiating da mu yan arewa, aka cutar da mu da arewa.
Su suwa suka kirkiro?
Alhamdulillah, su 'yan siyasar da suka gaji mulki, muka gaji mulki daga wajen su, su suka fara cewa bari a kawo mana matsalar rashin tsaro, domin boundary ɗinmu suna da alaka da French country.
Su na arewacin Najeriya?
PDP su ne, kuma kowa ya sani Andrews Azazi sai da ya taba faɗa, former NSA da ya mutu, ya ce da 'yan Boko Haram Suke rufe zama, suke rufe ƙofa. Daga wannan abubuwa da yawa suka faru, har ma rayuwarsa ta tafi. Amma dai wannan gadon insurgency mun gaje shi ne a gwamnatin PDP. Sannan da aka zo sai suka ce ai tun da an attacking din abin APC da ta zo ta gurgunta insurgency domin ya koma shiya ɗaya. Da an yi split din sai to north, sai suka ce to a canja shi ya koma insecurity. Shi ne dalilin da sa aka biyo tun da lokacin da aka yi insurgency da harkar Boko Haram gaba ɗaya Kanuri ne a ciki, daga shiyar Yobe da Borno ya taso. Sai aka dawo aka mai da shi insecurity domin a shigar da Hausa Fulani a bata musu suna. Wannan duk abin da kake gani siyasa ce ta duniya, siyasa ce domin a gurguntar da arewa, kuma da 'yan arewa ake zargi waɗanda suke da hannu akan aiwatar da wannan abu, domin idan kana shugaban kasa sai an yi intimidating ɗinka da insecurity, sannan lissafin ka zai karye. Kuma abin da muke ƙoƙarin mu gode wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauko National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, mutumin da ya bar wa kansa record tun daga lokacin da yake ƙaramin ɗan sanda har ya zama chairman na EFCC, har zuwa yau ba taɓa samunsa da wani abu na abun kunya ba ko Allah wadai. Shi yasa muka waɗanda suka ɗauko siyasa don su ɓata masa suna da adawa, ai there is no permanent enemy in politics, there is no permanent friend. Duk abin da yanzu Malam Nuhu Ribadu yake domin karyawa da gurgunta Lakurawa da suka taho daga ƙasar Mali domin su zo su cutar da arewa, suka faro da target daga Kebbi da Sokoto. Wannan kadai da ya blocking ɗinsu ya zama in sun yi abin baya tasiri, kamar yadda Boko Haram ta taho daga North East ta zo ta cutar da 'yan North East, haka aka ɗauko Lakurawa aka turo mana North West domin su ma su zo su ɓata North West. Duk agenda ce ta Westerners. Kowa ya san Lakurawa ba 'yan arewa ba, 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan kusa da Najeriya ba ne. Agenda ce ta Western policy domin a zo a gurgunta arewa. Kuma dalilin gurgunta arewa, let me say it categorically da yawun duk matasan arewa, an shigo da lakuranci da Boko Haram domin a cutar da addinin musulunci.
To, me yasa ka faɗi haka?
Alhamdulillah, ai policy ne wanda ya taho tun daga Yahudawa. Duk wani a siyasar duniya ana testifying ɗinta a kowace ƙasa a duniya. Yanzu ko wannan matsalar da ta faru irin ta Isra'ila da Gaza da Palestine ba ita ce ta faru a Sudan ba, sai yau Sudan ta zama tarihi, an shiga an lalata zamantakewa, an lalata ma'amala. Amma a addinin Kiristanci sai da ta taba faruwa a Rwanda, aka shigar da siyasar kabilanci, mu kuma aka shigo mana da ta addini, sai da aka yi yaƙi tsakanin Hutu da Tutsi, kabila biyu ce a ƙasar, amma matarka tana Hutu zaka ɗauki wuka ka yanka ta. Wannan abu ya faru, ya zama genocide, ya shiga kundin tarihi na duniya shekara 1000 mai zuwa, kamar yadda aka yi yaƙin Hitler da Yahudawa, haka yi wannan tarihi, kamar yadda Isra'ila take kashe 'yan Gaza, 'Yan Gaza, Palestine, haka ya shiga tarihi.
Falastinawa.
Yanzu abun kunya, yau ba abun kunya bane a ce America da Isra'ila sun declare war against Islam, Iran. Wannan is clearly an bar wa'insu ƙasashen duniya suna creating ɗin nuclear program. North Korea tana yi, ba wanda ya mata magana, wanda ya sai kai mata yaƙi hari. Amma Isra'ila tana kashe Palestine, rana ɗaya kuma ta zo ta ce za ta mamaye Iran. Iran ta zo ta nuna musu cewar ita ba kan wallasa ba ce, kuma ta ɗebe makaman. Da a ce wannan yaƙin lokacin da Amerika ta taso GF-35 ɗin nan ya je ya kai ya bombarding da bunker aka shiga, za a yi wannan makamin da yake shiga kilomita 6. Idan da akwai nuclear enrichment a wajen, ina mai tabbatar maka da har yanzu duniya tana cikin matsala, domin zaka ga wannan nuclear ƙarya ne ya tashi a rana ɗaya a ce an kashe wutarsa a rana ɗaya, ba zai yi ba. Saboda haka wannan cewar America ta yi nasara wajen lalata site guda uku na enrichment na nuclear ɗin Iran ya zama kanzon kurege, babu wannan labarin. Shi sa kaga yaƙin ya ƙare, domin akwai rigima cikin gida tsakanin yaƙin kulo na economic tsakanin China da Russia. Russia ta taking over, China ta taking over na economic influence na duniya, domin tana siye da kaya in cheap market. Saboda haka America a wannan kayan da take da cheap labor da China take da shi, dole ne a kai wa China a je a production, sannan a kawo America a sayar. Kaga farashin wannan rigima tana nan a cikin gida, domin kayan da yanzu za a zama cewa daga rufe wannan Gulf Stream din da Iran ta yi shine yasa kaga Donald Trump ya zo ya ce a daina yaki, domin man da suke karɓa a wajen. Dalili na kawo tarihin wannan yaƙin na Iran da Amerika da Isra'ila, domin a Najeriya yanzu idan al'umma sun yi haƙuri, yanzu barar jiya ni Alasan Ado Doguwa, ciyaman na Upstream, ya tura in wakilci speaker a taron Shell investors ɗin da suka zo suka fi the most highest investors a Nigeria, wanda aka yi taron a Transcorp. Ni na je na wakilce shi, shi kuma yake wakiltar speaker. A taƙaice dai ni ne na wakilci speaker na ƙasa a wajen wannan taro. Na ji irin investment ɗin da Shell suka yi, kuma da dalilin yin wannan Taron da kuma yadda su Dangote suka zo attending din wannan, oil moguls gaba ɗaya suka taru. Kai ka san address ɗin da ministocin Najeriya suka yi a wajen. Wale Edun, chairman na minister na finance, ya yi addressing mai kyau, kuma ya faɗi irin ci gaban da investment ɗin harkar mai na Shell suka zo suka kawo a Najeriya. Kuma in dai an bi wannan policy din da Asiwaju Bola Tinubu ya ɗora wa mutane da Jumoke, minister ta trade and investment, da yadda ta karɓi baki wanda suke zuwa suna zuba hannun jari akan harkar mining, harkar mai, da shi kansa Dangote da ya canja daga stocks ya koma harkar mai, ba ƙaramin ci gaba ba ne, da kuma samar da kuɗin haraji wanda za a samar wa da 'yan Najeriya nasara. Kuma ko yaya yanzu da man fetur ya tashi a wannan budget ɗinmu, ya ƙara samun dama da za mu ƙara farfado da tattalin arzikin Najeriya a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
A zai ta tun bayan da aka yi taron Arewa maso gabashin Najeriya, wadda aka yi taron masu ruwa da tsaki na wato goyon bayan shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, hayaki ya tashi, kura ya turnuƙe a cikin jam'iyyar taku, wanda wasu suna ta ganin cewar akwai wanda suka ja layi, wanda ana ganin cewar kamar jam'iyyar ku ta APC ba za ta fi da Kashin Shatima ba a shekarar 2027. Wannan ya jefa shakku a cikin zukatan wasu da dama. Me za ka yi?
A nan zan gaya maka wani saƙo, kuma saƙon nan ni ba na tsoron kowa. Domin ni matashi ne wanda aka rufe ƙofa da ni tun daga
ranar farko.
Daga ranar farko da APC ta kafa gwamnati zuwa yau, duk abin da ka san ana rufe ƙofa da ni ake. Kuma dalili na da isa muke goyon bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin dalili guda uku.
Me su?
Alhamdulillah, dalilin farko shine wanda ya sadaukar da rayuwarsa da dukiyarsa da lokacinsa domin ceton Najeriya akan national unity. Ya zo ya gama finance ɗin harkar merger, sannan ya ɗauko ɗan arewa ya bamu, ya shekara 8. Idan da Buhari ya yi abin da ya kamata yi wa arewa a shiyoyi guda uku. Na farko, akwai Baro a North Central. Da ruwan da ya to na River Niger ya shigo Benue, ya zo ya tsaya a Zungeru. An yi dredging ɗinsa, shi ake kira yasa. Da jiragen ruwa unload ƙanana za su rinka ɗauko kaya daga Atlantic Ocean, shine tun daga river zuwa Cross River, su shigo su zo su aje kayan nan a dry port, da motoci da jiragen ƙasa da aka shirya plan ɗin train daga Abuja zuwa Niger zuwa Kaduna zuwa Kano, zai rinka ɗauka jirgin ƙasan nan, zai rinka ɗauka kaya. Kaga mun samu reserve na lalacewar hanyoyinmu. Amma Buhari ya kasa yin wannan yasar da ko da bala'i ko da tsiya-tsiya ya kamata a ce a yi wannan wuta da aka zo aka yi privatization. Obasanjo yana shugaban ƙasar Najeriya, sai da ya substation guda shida a Southwest. Daman jihohinsu guda shida ne, kowace jiha sai da mata substation. Amma a arewa, daga Kainji da su Sardauna suka yi, ba a ƙara yin wani mega substation da zai kula da interest ɗin arewa ba. Ai a arewa suka zo suka yi Kainji. In masu hankali ne mu, da Buhari ya zo, ai Mambila da ya ware kuɗin sai ya zama shine ciyaman na wannan kwamiti, a tabbatar an je an yi mana wannan dam ɗin.
Komai ana a idonsa.
Ana samo, kaga dai a North East ne. An aka yi implemented ɗin wannan policy a North East, ina mai tabbatar maka har North West sai ta samu wadataccen wutar da industrial revolution irin wanda aka yi 1841, wanda shine dalilin daina harkar bayi, sana'ar bayi da aka zo aka kafa ita kanta America shekara 300.
Na'am, cinikin
kuma yau ta zo ta kafa karfinta a duniya, ta kuma mulki duniya na karni 3, shekara ɗari ɗari guda uku. Abinda muke ƙoƙarin mu nuna wa duniya a nan shine, da matasanmu yanzu da ba su da aikin yi suke kidnapping, matasanmu da ba su da aikin yi suke bandit, matasanmu da ba su da aikin yi suke harkar daba, da matasanmu da suke shiga harkar shaye-shaye, da matasanmu da suke Boko Haram, duk gaba ɗaya wallahi azimu inda da wuta, 70% ɗinsu za su samu ayyuka a kamfaninnikan da suke production a arewa. Amma rashin wuta da su dan wannan bawan Allah da yake kiran kansa sai ya dawo, duk ɓannar da yi da sata kuɗi da duk abin da ake zargi, domin zargi ne, amma privatization gaskiya ne. Atiku Abubakar shine chairman na privatization committee da aka sai da kadarorin Najeriya guda huɗu. Kuma wallahi jikokin jikokinmu ba za su yafe masa ba wannan abin da ya da shi da Nasiru El-Rufai. Kuma na kai kara, ƙungiyar mu ta matasan arewa ta kai ƙarar su gaban ICPC, koma kula da da'ar ma'aikata, a gano su waye suka yi sabin a wannan wuraren, sannan su kuma su faɗi a wani akawun aka zuba wannan kuɗaɗe, domin ɗan Najeriya bai san me aka yi da kuɗin ba bayan an sai da an daka musu wawa. Kai hatta gidaje da waɗannan mutane suka sayar, mallakawa kansu ake zarge sun yi.
Da na Lagos da na Abuja da na ko'ina.
Kai ma ka ce zargi ne.
To ai yanzu wannan binciken shi zai fito da reality. Alzannu zambin walau kana haƙon. Saboda haka ni tun da bani da hujja a kaina, amma dai an san an siyar a ƙarƙashin privatization committee, to su fito su faɗi inda aka zuba wannan dukiyar.
Na wata dambarwar kuma me za ka ce a kanta?
Wannan dambarwar ai tarihi ne yake maimaita kansa. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu abin da yi a yanzu rating muka yi, domin shi dan siyasa ne from the grassroots. Mun yi rating ɗin ƙuri'a nawa Kashin Shatima ya kawo wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a North East a zaɓen 2007 da aka yi nominated ɗinsa.
a zaɓen
Yanzu mun ɗora dukkanin shugabannin da Arewa Allah ya kaddara suka haɗu, banda waɗanda suka cire kansu, mun ɗora su akan rate. Shine akwai tsohon gwamnan Zamfara Yari, jaridu sun fito da cewar yana neman mataimakin shugaban ƙasa.
Abdulaziz
Akwai Mai Mala Buni, jaridu sun fito da zargin cewar yana neman vice president. Akwai gwamnan Katsina, jaridu sun fito da labarin cewar shi ma magoya bayansa suna nema. Akwai mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Sanata Barau Jibrin, shi ma magoya bayansa da wata ƙungiya ta Northern Youth Alliance ita ma ta fito, NYPD, hatta a jaridar yau ta Daily Trust ya nesanta kansa da wannan ikirari na goyon baya da suke masa fata. To amma duk a cikin wayannan mutanen babu wanda zuciyata ta yarda da shi, ni Musa Mujahid Zaitawa, akan ya nemi wannan kujera, Allah ya bashi wannan kujera, kamar Barau Jibrin.
Me yasa ka faɗi haka?
Alhamdulillah. Fas'alu ahli zikir in kuntum la ta'lamun. A gwamnatin da ya samu dama, Allah ya arama, ni ne campaign director na ƙungiyoyin matasa da muka haɗe, muka kirawo Asiwaju Bola Ahmad Tinubu akan ya kula da ƙuri'ar da Northwest ta bashi, ƙuri'a 2,700,000, da a ba su makomar wannan ƙuri'a, tun da an ɗauki mataimakin shugaban ƙasa daga North East. Tun daga wannan lokacin ni na ayyana na fara working out a ƙarƙashin ƙasa akan yiwuwar mai testifying domin kare Arewa daga irin munanan shugabanni bara gurbi da suke wakilta ta, irin wa'annan shugabannin su Atiku Alhaji Abubakar da suka amfana da Arewa amma ba su amfana wa Arewa komai ba, irin su Nasir El Rufai da suka amfana da Arewa, suka zagi dattijan Arewa, suka ci mutuncin dattijan Arewa waɗanda suka ba da record, suka zo suka aiki manyan ayyuka domin gina Arewa, amma daga ƙarshe su suka zo suka ce su ne dattijan Arewa. A ina me kai wa Arewa? Wace riga ka rufa wa Arewa? Wadda dama ka ba wa Arewa bayan privatization ɗin nan kana da hannu aka yi shi? Kuma shine matsalolin da aka samu kasali ma da ka tashi ɗauko successor ɗinka, sai ka ɗauko ɗanka ka tura shi majalisa, ya samu chairman committee on banking and finance, wanda duk abin da za a rufe ƙofa na tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya sai a rufe da ɗansa. Ina so in gaya maka irin wayannan mutanen za mu kalla mu ce su ne wayanda ni fa jikan Sawaba ne. Nasi da Sawaba kashi da kakana. Amma ban a tarihin abin da kakannina suka yi shi nake so in Allah da nema in bibiya, in zo in kare mutuncin talaka, domin su suka yaƙi jangali, su suka yaƙi haraji, kuma su suka tabbatar da dimokuraɗiyya. Amma yau tarihi ya manta da su. Amma mu kuma jikokinsa da muka taso muka ce sai mun fito da wannan tarihi, kamar abin da na ba da misali ne da Dan Masanin Kano. Duk abin da suka yi domin ceton Arewa, idan aka ce ba a ba da tarihi a kansu ba, ya ilahi, ta ina wa'insu matasan da za su taso su ga koyi, za su yi koyi da su in babu tarihi a kansu? Shine dalilin da yasa lokacin da aka sa wannan suna na Dan Masani a university, aka ce yayi daidai. Ganduje ya sa wannan sunan. Barau da ya ga an cire daga kan wannan tarihi, an neglect, an manta da tarihin Dan Masanin Kano, ya ce ba za a yi haka ba. Ya je ga shugaban kasa, aka zo aka sa wannan. To mu ma haka da ya zo yanzu irin wa'annan muradai, da ba mu da wakilci a majalisa, da ba mu da wakilcinsa na wannan kuri'a 2.7 miliyan ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu daga Northwest, za a samu Northwest Development Commission? Ta ina waye zai kawo aikin biliyan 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 570? Babu shi. Kuma Arewa za a zo a yi wannan jihohi guda bakwai sun shafi harkar ilimi, noma, kasuwanci. Yanzu a cikin wannan damar, kafin ma budget ɗin Northwest ya gama zama a kan layi, ya ɗauki Young Millionaires Farmers, za a ba wa matasa kusan 150 bashin miliyan 5-5 domin su azurta kansu, su shiga harkar noman irrigation, su shiga harkar noman damuna, su shiga harkar noman kasuwanci, ka sai kaya ka kai kudancin Najeriya ka je ka sayar, domin harkar mu Arewa mu muke da land arrival. Yanzu in ka shuka tumatiri, in Allah ya yi da a hekta 3 za ka yi kamar kwando guda 50.
Tunda yanzu gashi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, dawowar Sanata Barau Kawu Sumaila ya sahale masa gyaran damadamai a jihar Kano guda uku, wanda kuɗin da aka zuba a wannan gyaran damadamai da noman rani biliyan 96. Ya ilahi, idan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu baya son jihar Kano, baya son Arewa, zai ƙoƙarin farfado da harkar noma har ya ɗauki sanata guda ya ce ɓangaren shiyar North Kano South ita ga abin da ake buƙata, tun da Barau ya kai harkar ilimi, ya kai harkar noma, ya kai ci gaba a Kano North. Ita kuma nan gaba ɗaya Kano South an santa ne akan ci gaban rayuwa. Shine dalilin da yasa ya sa halewa Kawu Sumaila ya yi wannan aikin. Yanzu gashi manoma a tsakiyar gonaki ake zuwa ana musu borehole, ana ba su takin zamani guda 20 akan kawai su yi raba biyu, su yi rabi su yi noman rani, rabi su yi noman damana. Ka dawo Kano Central, ita ce Sanata Lado, tunda bamu da kowa a nan sai ministan ata. Yanzu haka yana nan yana shirye-shiryensa na kawo ci gaba, domin mun ga abin da na baku labari akan Sanata Lado ya yi na duk yaran mu almajirai, domin a nan ne matsalar, a Central ake da wannan matsalar. Central ita take da wannan almajirai da ake amfani da su, sun zama su suke barace-barace akan hanya. Yanzu an gigarin ɗinsu su tsaya daga tsangayar, arzikin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai zo isame su a inda suke.
A lokacin da
ya san Lado akan harkar tallafawa al'umma, haka ya kai tarihi, ya ɗauki gada ya kai a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano.
A lokacin da kake lissafo mutanen da ake ta tsammanin a zaɓe su a matsayin maye gurbin Kashin Shatima, kamar yadda ka faɗa, bana ji baka ambato sunan Kwankwaso, wanda shi ma kuma sunansa ya yi nisa.
Shi Kwankwaso, bari in gaya maka, ai har yanzu a local politics yake playing role.
Shi Kwankwason?
Kwarai ko ai.
To me yasa ka faɗi haka?
Yanzu shi ba ga su, ai bai shiga merger coalition ba.
Bai shiga ba.
To meye dalilin da yasa baya alliance, inda yana da political ambition na national politics? Ai a jihar Southwest za a ce ga wani zakyakuri ko ga wani katafaren ɗan siyasa wanda yake faɗa a ji a wannan shiyar, domin na ga baka tarihi ne yadda aka kafa Najeriya a amalgamation na 1914.
Kwarai da gaske.
Inyamurai, na baka tarihin Yarabawa, political leadership suka ɗauka. Inyamurai, ka san wani policy suka ɗauka? Community leadership. Shi yasa aka bar su a baya, domin su kowanne a garinsu in ya samu arziki shi ne sarki. Ya fi son a ce masa igwe, a ɗauki sarauta a bashi. Saunan ya riƙa control, ba zai ba wanda ya sai bashi umarni. Shine dalilin da yasa siyasar Inyamurai ka ganta a baya, domin kowa sarki ne. Ita kuma Arewa sai ta ɗauki religious leadership. Tun da aka zo Turawa suka fara yakar native authority, shine sarautar mu da ta taho da addinin mu suna tafiya tare, sai aka ce a rushe sarautar gargajiya domin ita take kare mutuncin addini. Shine aka kafa wannan demokuraɗiyya. Sai muka ce bari mu goya shari'a A kanta, shine shari'a rule, shari'a commission.
a bayanta.
Shine kowace jiha tana da kotun addinin Musulunci. An cire su daga jikin sarakuna, amma an kafa musu
kotunan Musulunci
hukuma da za ta kula da shari'ar Musulunci. Wannan tsari da ya zo shine dalilin da sa Boko Haram ta zo take so ta goya a rusa wannan policy. Babu dalili.
To shi dai Kwankwaso dai bai dai wani ba shi da
Ai shi tasirinsa gaba ɗaya Kano yake so ya amfani da ita, ya gina kansa, ya arzuta yaransa, domin shi ma a plan ɗinsa ya rushe duk wannan legacy na Sardauna da su Tafawa Balewa da suka kawo su Malam Aminu Kano. Shi yasa sai ya shiga rigar Malam Aminu Kano, ya ce Red Cap Revolution. Me isa a hankalci bai kirawo da ya ce Kwankwasiya, ai sunansa na Kwankwasa yake so ya bar legacy, da sai ce Aminiya. Da kwaikwayon Malam Aminu Kano yake, da sai ya ce legacy ɗin waɗanda suka yi shi ai daga gidan Tabo ya fita. Shi kuma gidan Tabo shi da gidan Malam Aminu Kano. Siyasar Kano tana da murhu guda uku. Tun da kai ka taɓo min, zan gaya maka yadda tarihin yake. Wanda suka bi aƙidar rigimar ƙauye da birni, ita ta haifar da santsi ta ware.
Tofa.
Shine ɓangaren marigayi Muhammad Abubakar Rimi. Shi kuma Kwankwaso, marigayi Musa Gwadabe da marigayi Alhaji Sani Kabara, Allah ya gafarta masa, da kuma Sanata Hamisu Musa, su ne suka yi insistent 1999 a kawo Kwankwaso, saboda suna zargin dan Musa, dan Hamisu Musa ne.
Amin.
Kaga ai Hamisu Musa, Rabi'u Musa da ya zo sai ce ɗansa ne, domin shi ɗan Madobi ne, Sanata Hamisu Musa. Shi kuma aminin Musa Gwadabe ne.
Musa Gwadabe.
Duk Musa Musa ne. Saboda haka shi kuma Rimi sai kawo Ganduje. Shi kuma Aminu Wali, sai kawo Abba Dabo. Saboda haka da aka zo aka zauna a lokacin, akwai legacy na wannan cult da ake kira Santsi, Tabo da ANC. ANC lead by Aminu Wali, su ne NPN. Santsi lead by Abubakar Rimi, legacy. Tabo lead by Malam Aminu Kano, legacy. To shi Kwankwaso daga gidan Aminu Kano ya fito, amma duk wa'annan mutanen ba su babu duniya ba sai da Kwankwaso ya bata da su.
Subhana.
Wallahi al'azim, ko kallon zuri'arsu ba yayi, ko kallon zuri'arsa a yau, wanda ya gina ka, ya gina rayuwarka, ka dawo ba shi ba, 'ya'yansa ma kana bin su da gaba. A yau a gwamnatinsa na kalubalanta duk wanda ya zo ya ce min akwai dan Rimi, dan Malam Aminu Kano ko jikansa. Ai akwai jikokin yar Malam Aminu Kano tana da 'ya'ya a gidan Sani Kabara. Bai taba ɗauko 'ya'yan ya zuba a cikin gwamnati ba. Bai taba ɗauko 'ya'yan Musa Gwadabe ya sa a cikin gwamnati ba. Bai taba ɗauko 'ya'yan Hamisu Musa ya sa a gwamnatinsa ba, tun daga wacce i gwamna 1999, 2011 to kuma Abba Gida Gida da ya zo ɗora. Amma abin takaici, yanzu akwai ɗansa a kwamishina. Shi yanzu yana so ya kafa ɗansa domin ya zama successor ɗinsa. Kwamishina na matasa a yanzu ɗansa ne. So kaga wanda ya ɗauko wannan policy ɗin, ai kawai zaka kalle shi a matsayin policy ne wanda zai gina kansa, domin siyasarsa local politics ce.
Na'am. To a
Karfinsa kawai a Kano yake so, kuma a Kano a Central, domin yanzu ko yana so ko baya so, Kano North ta Ganduje ce, ta Barauci.
South da North
Kuma ƙarfin da APC take da shi a Kano North, su Rabiu Islam Bichi, Abba Bichi, ina fatan ka fahimce ni.
Ina tare da
Ka ɗauko Sanata Barau, ka ɗauko Ganduje, duk suna nan a Kano North. Ita kuma Kano South, ko yana so ko baya so, mun ƙwace su sanata former speaker Kabiru Alhassan da sanata na yanzu Kawu Sumaila da Alhaji Sani Rogo ya fito, shi dan gargajiya ne.
Kawu Sumaila.
Ita saboda Kano ta Kudu tana da tsari guda biyu. Ita ce akwai 'yan hayin gada da 'yan gargajiya. Shi Kabiru Alhassan shi ne dan jagoran 'yan gargajiya na local government guda shida a cikin guda 16. Shi kuma Kawu Sumaila jagoran 'yan hayin gada ne. Hayin gada shi da settlement area ɗin da ta haɗa da tun daga kan Wudil, Garko, Gaya, Ajingi, Albasu, ta kai da Sumaila. Kaga local government a 16, an ka cire guda bakwai, saura nawa?
Saura 12.
To a cikin mazaɓu 171, Kawu yana da mazaɓu guda 86. Ita kuma Kano ta 'yan gargajiya akwai yanzu dodansu shine a wajen Kwankwasiya, Alasan Ado Doguwa. Yanzu da Alasan Ado Doguwa
da Kawu Sumaila da Alasan Ado
da Sani Rogo, yanzu sun ganging up, duk 'yan gargajiya wajen ne. Shi Alasan Ado Doguwa yana wakiltar Rogo da Ƙaraye, ta kai da Tudun Wada da Doguwa. Shi kuma Rogo da Ƙaraye, Sani Rogo. Kaga local government huɗu a nan wajen. Kabiru Alhassan yana tare da local government guda uku, su ne, I'm very sorry fa
Lokaci ya ma yi kwata-kwata.
Local government ɗin Kibiyar Rano, abu da Rano, Kibiya, abin nan guda uku ne.
To ranka daɗe, muna ga lokaci ya hali su alabashi da muka samu ni dama ma gayyato ka a wani lokacin. Masu kallon mu duka duka, wato ƙarshen shirin namu ne kenan a kuma wannan makon, sai wani mako idan mai kowa mai komai ya kai mu, muna ɗauke da wani sabon shirin. Kun ga mu tare da wato shi Comrade wato Musa Mujahid, wanda aka sani da Zaita, wanda yake marubuci ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura da yau da kullum, kuma dan gwagwarmaya da dai sauransu. Suna na Abdul Fattah Sanan shirya na gabatar, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Na gode.